أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu a lokacin da muka ba da. Allah shi muku albarka, Allah ya muku albarka duk inda kuke. A kamar yadda nake yin alkawari kuma koyaushe din ne alkawarin, nakan yi ƙoƙarin daidai iya abin da nake ganin zan iya yi na cika wa mutane alkawarinsu. A kwanakin baya, sati ɗaya da ya wuce zuwa sati 2 kai bayan sallan nan, akwai mutane da suka dingi kira, suka dingi kira akan abin da ya shafi yaji dakan maza. Yaji dakan maza. Na ce ba kayan haɗin, ba a haɗa ba, ba a haɗa ba. To maimakon ba zan iya gane waye ba gaskiya saboda yanayin kira, wasu ma ba daga Najeriya ba ne, wasu Afirka ne, wasu outside Africa ne, wato ƙasashen waje na ƙetare. So alhamdulillahi, Allah ya taimake mu mun samu wannan kayan haɗi na yaji dakan maza. Kamar da yadda nake magana kullum shine, ƙarfi ga ɗa namiji wani abu ne, jari ne a gare shi, kuma yakan sa masa danƙon ƙara aurensa ya ƙara gam gam, ina ruwan gidigam. Idan ya zamanto baka da ƙarfi, kai ka san yadda ake ɗaukar ka gwaloso bututu, ku yi haƙuri. Shi yasa duk macen da take samun abin da take so wajen miji, wallahi ba rashin kunya ba ne. Za ka ga ba asiri, ba boka, ba mala, ta riƙe mijinta gam, duk rashinsa kuwa, duk talaucinsa, in dai can wajen ibadan can tana samun abin da take so, to za ta yi haƙuri ta zauna. In dai akwai ci akwai sha daidai gwargwado, ba ƙarya a cikin lamarin. To amma fa na gaya muku, shi yajin nan da dakan maza yana amfani ne ga waɗanda mutanen da suke da sanyi, suke da diabetes, amma ba zai amfani ga mutumin da yake da basir ba, ba zai amfani da mutumin da yake da hawan jini ba, sai ya sha maganin hawan jini. Idan basir ne, gaskiyar magana sai ka sha maganin basir, ka kau da basir, basir ya fita. Ko da ka sai maganin mu dakan maza ya zamanto ya fara maka amfani, kaga ya bari, to la'alla kana da basir ko kana da hawan jini. To gara ka je ka nemi magani. In ma mu za mu baka kai magana, akwai maganin basir, akwai maganin, amma in dai sanyin mara ne ko diabetes yake sa gaban ka bai ƙarfi, ko da an zo saduwa gaban ya kwanta, ko kafin a zo saduwan kan ba za ka iya ba, ga sha'awa kana ji amma ba za ka iya ba, to ka zo a baka yaji da kan maza. Akwai na sawa a cikin shayi da daddare, akwai na sawa a cikin shayi da yamma. Guda biyun nan duka za a haɗa maka, sai ka je ka jaraba, ka jira ikon Allah. Muna fatan duk wanda ya samu saƙon, wanda suka yi ta tambaya za su ga saƙon, kuma in Allah da muna nan a lambobin da kuke samun mu daga nan, duk mutanen da suke iya ganin mu za mu iya tura musu wannan magani a Najeriya da Afirka da ƙasashen ƙetare, ƙasashen Turai, waɗanda kuke magana maganin dakan maza. To Allah da ya yi mun same shi, gashi da mun sana'anta shi, sai mun ji ku. Kara manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.